Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wasu fusatattun matasa sun halaka wani matashi bisa zargin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wasu fusatattun matasa sun yi ajalin wani mahauci mai suna Usman Buda, wanda ake zargin ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma rahotanni sun tabbatar da cewa marigayin Usman Buda yana siyar da kayan ciki ne a mahautar da ke Sokoto. Sannan kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, ASP Ahmed Rufa'i, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce sun ɗauki gawar zuwa asibiti. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsabdancin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wasu fusatattun matasa sun yi ajalin wani mahauci mai suna Usman Buda bisa zargin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamarin ya faru ne a babban mayanka ta jihar Sokoto da safiyar ranar Lahadi 25 ga watan Yuni da misalin ƙarfe 8 na safe. Wani jami'in tsaro da ya buƙaci a ɓoye sunansa ya bayyana cewa marigayin yana zama ne a gidan Igwe da ke ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa. Ya ce Usman yana siyar da kayan ciki ne a kasuwar kifi da kayan gwari da aka fi sani da kasuwan Ɗan Kure da ke cikin Sokoto. Wato manema labarai sun tuntuɓi wani mazaunin yankin mai suna Suraju Sa'adu, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewa jami'an tsaro sun ɗauki gawar zuwa asibiti. Sannan kuma wani matashi mai suna Ja'afar Usman ya ce tabbas sun isa wurin da lamarin ya faru, inda suka ga jami'an tsaro sun ɗauki gawar marigayin zuwa asibitin Udut. A cewarsa, tabbas hakan ya faru domin mun je har wurin da abin ya faru, inda muka tarar jami'an tsaro sun ɗauki gawar a motarsu zuwa asibitin koyarwa na Udut. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce sun sami kiran gaggawa ne da misalin ƙarfe 9:20 na safe cewa an kashe Usman Buda kan zargin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daily Trust ta tattaro wannan rahoto. A cewar kakakin 'yan sandan jihar Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, inda ya ce bayan samun kiran, kwamishinan 'yan sanda da babban jami'in ɗan sandan yankin Konni sun jagoranci 'yan sanda zuwa wurin da lamarin ya faru. Zuwan 'yan sandan ke da wuya mutanen suka watse, yayin da 'yan sanda suka ɗauke shi zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo, inda aka tabbatar da mutuwar shi. Har ila yau an fara binciken waɗanda suka aikata hakan don gurfanar da su a gaban kotu. A wani labarin na daban kuma, mahaifiyar Deborah Samuel, Alheri Samuel, ta ce yaransu ba su sake zuwa makaranta ba, wato yaransu ba za su sake zuwa makaranta ba. Alheri ta bayyana hakan yayin wata hira da aka yi da ita cikin jimami da hawaye saboda kuncin mutuwar Deborah, yayin da mahaifinta Emmanuel Garba ya ce sai da ya biya 120,000 don ɗauko gawar Deborah zuwa Niger. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section na wannan rahoto da muka kawo maka na wasu fusatattun matasa sun kashe wani mai suna Usman Buda kan zargin ɓatanci ga fiyayyen halitta. Sannan kuma ka taimaka ka danna mana alamar ɗan yatsa, domin haka ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode bisa.